Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi saɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri, kuma alhamdulillah a cikin wannan shiri muna tare da barista Umar Usman Danbaito, lauya ne mai zaman kansa. Barista, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fage, wanda yake bibiyar al'amuran ƙasa kuma mai fashi akan abin da ya shafi abubuwan ƙasa ɗin. Comrade, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
To masha Allah, mai sauraro, kamar yadda ka ji a kowane mako mukan kwaso batutuwa, to yau ma cikin yardar Allah ina ga kai tsaye za mu fara da batun bankin ƙasa wato CBN, wanda muka waye gari da jin labari mai daɗi a gurin al'ummar Najeriya da ake ta yada, ko da dai da yawa daga al'ummar Najeriya sun kasa fahimtar me ake nufi da wannan labarai. Wasu ma cewa suke an buɗe boda za a shigo da shinkafa, wasu kuma cewa suke an buɗe boda za a shigo da wasu kaya, abubuwa da yawa. To yau dai za mu ji me ake nufi da wannan tsari da gwamnatin tarayya ta yi ta bakin bankin ƙasa, cewa akwai wasu kaya guda 43 da bankin ƙasa ya ce ya yi wani tsari da za a riƙa shigo da su ta fuskar ba su tallafin dala ko wani abu makamancin wannan. Baran ji ga barista Umar Usman Dan Baito, tunda na ga ya karanta labarin nan na CBN, ya gaya mana me hakan yake nufi.
Uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Shi babban bankin Najeriya a CBN ya sa abubuwa da yawa da cewa duk wanda zai je ƙasar waje iso shi, to in an tashi ba zai samu tagomashin samu canjin dala da za a je a siyo shi daga babban bankin Najeriya ba. Amma za ka je ka so abin, to sai dai ka je ka nemi a wannan canji ta bayan fage ka je ka so wannan kayayyakin, wanda kuma kaga haka yana nufin sai dai ka nemo a black market. Saboda haka kaga ko me za ka so, 'yan ƙasa ko da za su yi amfani da shi, za su yi amfani ne da shi a cikin kuɗi mai mugun tsada. To ka san gwamnatin General Muhammadu Buhari, abin da isa za ka ga yanzu 'yan Najeriya suna ta kusan tsallan murna shine ta ɗauki shinkafa ta sa ta a cikin layin contraband.
Menene contraband?
Shine abubuwan da doka ta haramta a shigar da shi. Kamar inda ƙwaya take haram in ka shigo da ita Najeriya, ko kuma a mai fataucin bindigogi da harsasai da alburusai da bama-bamai, kaga contraband ne, haramun ne. To haka aka mai da shigo da shinkafa, wanda kuma kaga wannan mataki da gwamnati ta ɗauka, ka duba dai inda ijefa rayuwar al'umma a cikin garari. Shinkafa ana sai da ita ₦7,000, wani wajen ma 6,500, amma sakamakon waɗannan tsare-tsare da policies da aka ɗauka, ita shinkafa ta yi shalalle kuwa ta koma ta fi ƙarfin talaka. To wannan tsarin yanzu da aka zo da shi a gwamnatin Ahmad Bola Tinubu ta ce akwai abubuwa 43 ta sahale yanzu wanda zai ji isiyo su ya kawo su Najeriya, gwamnati ma za ta iya ɗaukar dala ta bashi a official rate, a canjin da CBN take bayarwa. Ko da yake yanzu zaka ga kusan a canjin kankan suke tafiya da na bayan kasuwa da na CBN din. Amma abin da haka yake nufi, kaga a da an ɗauka cewa shigo da shinkafa, ka gane, wani gagarumin laifi ne, saboda bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba, dubunnansu sun kwanta dama a Katsina, Daura da wasu garuruwa inda masu fatauci suke zuwa su yi fataucin kawo shinkafa. Zaka ga jami'an hana yawon fasa ƙauri inda suka ci karensu ba babbaka, direbobi da yawa an harbe su, wanda kaga kuma a shari'a Allah ta ina ma aka ce dan mutum ya ji ya siyo shinkafa ka halaka shi? Abinda Allah ya ce mana, fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, ku watsa a ban ƙasa ku je ku nemo daga falala Allah. To da yawa irin waɗannan waɗanda suka fita abinda za su rufa wa kansu da iyalinsu asiri sun rasa rayukansu. To wannan ka gani a fahimta ta abin da yake nufi a indirectly.
Ita gwamnatin tarayya kamar tana cewa yanzu ta ɗage haramci ga shigo da shinkafa, tunda gwamnati za ta ma baka canji a official rate. To kuma abubuwan wasu rago abubuwan da aka ce an ɗauke canjin, in ka ɗauke shinkafar, akwai siminti, zaka ga shi ma abu ne da talaka ike mura. 'Yan Najeriya sun sha koke-koke inda wasu kamfaninnikan simintin ma 'yan Najeriya ne, amma ake zuwa Ghana. Kuɗin da zaka je ka siya a Ghana ya fi Najeriya.
Kuma duk kamfanin ɗaya ne.
Kamfanin na ɗan Najeriya ma simintin, ka fuskanta ko?
Ba masu da raw material ɗin su zaka ga daga nan mana daga nan mana.
Su kayan sarrafa simintin.
Eh, to amma idan ka tsaya kuma kai la'akari, rago abubuwan duk tarkace ne. Dan na ga har da akwai irin su abin sa kacan haƙori da makamancin haka.
Abun saka
Farin cikin shine akwai yiwuwar cewa shinkafa ta sauƙi. Saboda indirectly masu da'awar noman shinkafar gida, hana shigo da shinkafa da aka yi wani taimako aka ba su suma su ci gaba da wasa wuƙaƙensu akan talakawan Najeriya.
Ta waje.
Saboda abin mamaki ne, ka gane, shinkafar da aka shuka ta a Kura ko a Garko, ka gane, local governments kaɗin daga Kano ko kai ce ne ma birnin Kebbi, a ce kuma suna tafiya kan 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 da ita da Thailand.
Ko a Garko. Ko Bunkure. Ta yi ta hawa ma ita shinkafa gidan, ta yi ta hawa.
Ta yi ta hawa, ta yi ta hawa.
Suka haɗu da ta wajen, suka fella a guje tare.
Ka gane ko? Babu price control. Kawai gwamnati ta yi wa talaka turin je ka mutu, ga kanan ka je ka faɗa bakin kuraye. Su kuma suka yi dealings da talakawa. To in wannan abun za a yi shi da gaskiya, ka fuskanta ko, akwai yiwuwar sauƙaƙa wa al'umma. Na sha faɗa ko menene, duk abin da yawa a kasuwa darajarsa za ta faɗi. Ka san su kuma 'yan kasuwa yanzu ana cewa an cire wannan abun nan ɗin, kowa zai ɗebi kuɗin sa
A tafi kasuwar siyo shinkafa.
a tafi. Kuma ai hankali kenan, hankali kenan. Inda muke kamfar abinci a Najeriya yanzu ake cikin wannan la haula wala quwata. Gwamnati ta buɗe ƙofa ta ko ina abinci ya zo. Ai yana daga cikin abubuwan da ita ike taimakawa ta'azzarar tsadar kayan abinci. Ka san yanzu gwamnatin Najeriya ta fito da kuɗi, daga kuma irin waɗannan kuɗaɗen ta bawa ma jihohi biliyan 5-5 a sai kayan abinci ko da zummar za a raba wa talakawa a matsayin palliatives, wanda kuma a yanzu ba za ka ga waɗannan kayan abincin suna yawo a cikin jama'a ba. Ta wani ɓangaren ma abin da ake cewa ita kanta gwamnatin a jihohin, ka gane ko, ita gwamnatin tarayya ta siye kayan abincin, sai dai a yi saɓata juyatta. Wannan yana daga cikin abubuwan da suka sa abubuwa suka ƙara tashin tsallen baɗake. Akwai wanda yake ce mun da buhun gero ba fa wai irin lokacin da ake siyan shinkafa ba, a'a, a yan kwanakin nan baya fin 7,000 da yan kai, amma yanzu shi ma ya tafi wajen naira 40,000 da yan kai buhun gero.
Buhun gero.
Ka fuskanta ko? To duk irin waɗannan policies ɗin, tsare-tsare da gwamnati ta zo da shi ne. Saboda haka a wannan ɓangaren za ka ce ana yin madalla da wannan. To amma ka gane ko, in ka sake kalla ta wani gefen, gwamnati ba taimakon da ta yi wa talaka ba wani sai ka ce tar da wannan abin da ta yi.
Duk da wannan abun?
Ka fuskanta ko?
To.
Wannan canjin da ake cewa za a yi ba dala za a bayar ba? Mecece dalar nan? Dala in ana faɗar dala, banda kunci da talauci da kaka na kayi da tsiya, ba abin da take nufi daga ɗan Najeriya. Ka fuskanta ko? Kuma in muka ci gaba da riƙe wannan dalar, lokaci ya zo da gwamnatin Najeriya, shugabanninmu inda gaske suke so suke su fitar da al'ummarsu daga cikin kaka na kayi da kangi, su yi watsi da wannan dalar a kwandon shara. Ka fuskanta ko?
A rungume me?
Ai Allah, kullum ina faɗa, Allah ya kawo taga, ya kawo opportunity, taga da za mu fita daga wannan kuncin da aka ƙaƙaba mu a ciki ba gaira ba dalili, mu koma tudun mun tsira.
Dama.
Wannan tsarin da ƙasashe maƙotanmu suka zo na cewa a riƙe juna, kowa kuɗin kowace ƙasa i zamanto darajarsa ɗaya da na kowace ƙasa. Abin da ake nufi a haka, ka san wannan harkar da ake da CBN, in za ka je siyo kaza, ai ba kuɗin za ka runguma da kanan ka tafi da shi ba. In abin da za ka je siyowa, ka gane, da kanan za a yi transfer ɗin kuɗin, a yi wayarin ɗin kuɗin ta CBN zuwa kamfanin da kake son ka siyo wannan abin a ƙasar da kake so da dala. Dan ta ce ta ba da dala a naira, let's say a ce 700.
Farashin gwamnati.
Duk dala ɗaya 700 a je a siyo shinkafa. Shinkafar ko da ta so ba za ta yi wa talaka sauƙi ba.
Wato dala ake taiwa gata.
Dala ake taiwa gata, amma da mun bi tsarin da su Sauza Afirka suka bi.
Su Brazil.
Su Saudiya, kaga dai Saudiya ma inda abun nan ai ita ce mu alƙiblan mu. Kamata yi a ce tsarin da ta bi mun bi shi. Ka fuskanta ko?
Suna da mai su ma.
Eh, da a ce irin wannan tsarin aka bi, abin da kake buƙata a China, za ka je ka gama ciniki da kamfanin ƙasar China, a gama ciniki cewa abin da za ka siya yuwan miliyan 2 ne. To a nan Najeriya da naira miliyan 2 ta naira za ka siya, ba kai za a ba ba, Central Bank ne zai tura kuɗin kamfanin da za ka siya, saboda haka a baka kayayyaki.
Kai ma za ka
In mai ne za a siye shi, kaga a Saudiya nawa suke sai da lita? Riyal 2 ne, kwandala 2. A zumin a ce Najeriya ta shiga cikin wannan tsarin ta yi watsi da dala, haka yana nufin cewa in duk attajiri da ɗan kasuwan mai da zai je i odar mai a can, ka gane ko ita kanta NNPC ɗin, ka fuskanta ko, daidai da naira 2 za ka bayar ta Najeriya a baka abin nan. Mele Kyari da ike cewa naira 4 ne kuɗin dakon man daga can zuwa nan, to kaga a naira 6 za a dinga shan lita. Wannan an san dalar da aka kankame ta babu abin da za ta ƙara wa talaka kwaico da wayo Allah. Saboda haka dan ana ta ƙoƙarin wannan, so ni ba zai kauce da tunanina na cewa wannan gwamnatin ta yi wani abin yabo ba, tur da wannan abin da ta yi, saboda ka fuskanta ko tur da shi mana, ga hanya mafi sauƙi, ga tudun mun tsira, ga su 'yan siyasa dabara ne da su. Yanzu Najeriya gabaki ɗaya an ɗauka akan maganar ana zargin shugaban ƙasa da gabatar da takaddun boge na fojari a wajen INEC. Yanzu talaka ai zai fara murna cewa a gashi nan ai yanzu ya fara abin arziki, ya zarce kotu ma kar ta kalli wannan maganar takaddun. To ni wannan in zai yaudari wani, ni ba zai yaudare ni ba.
Allah ya kyauta. Kwamar Bello Basi Fagge, a karan farko ka yadda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi abin kirki tunda dai ga halin da ake ciki, har ta duba ta ce ta ba da wannan sassauci a shigo da kayan abincin, ga shinkafa, ga siminti. Matsalar Najeriya kenan da kuke ta faɗa a cikin wannan shiri.
Wato Muzammil, abubuwa ne iri-iri kala-kala wanda tun a shekara ta 2015 babban bankin Najeriya CBN, gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya haramta a ba su kuɗi dala Amurka, wato a farashin gwamnati, yadda za su fita su je su siyo kaya irin su shinkafar da su siminti da sauransu. Sai na tuna bayanin da barista ya yi daga ƙarshe ma dai ba iya an ce su je su nemi dala a bayan fage su je su siyo ba, a'a, sai aka wari waɗansu abubuwa masu muhimmanci kamar shinkafa, sai aka kira su da sunan haramtattun kayayyakin da za a shigo da su Najeriya. Hakan yasa aka rinka ɗaukan munanan matakai akan mutanen da suke shigowa da su, musamman shinkafa. Wato bari mu kalli wannan tsarin da ita gwamnatin Tinubu ta shigo da shi, Muzammil. Idan har akwai kyakkyawar aniya da kyakkyawan fata, kuma an yi shi ne domin a tausaya wa al'ummar ƙasa akan irin mummunan suman da suka yi na shekara 8 a ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Buhari, musamman akan matsala da ta shafi shigo da abinci, to ina tabbatar maka wannan tsarin talaka zai dara, kuma ko kaka zai farfado, zai samu sa'ida akan tsari na musamman shinkafa. Saboda yanzu idan ka kalli alfahari da munna da farin ciki da walwala da take zukatan mutane, bai wuce akan matsala guda biyu ba, shinkafa da siminti. Saboda wani mummunan tafarki ne aka fara shi a zamanin shugaba Muhammadu Buhari, wanda ba na jin cewa shi karan kansa ya sani cewa ba a yi wannan tsarin na rufe boda aka hana shigo da abinci ba domin a taimaki talaka. Masu nazari da dama ma suna zargin cewa an yi tsarin ne domin a samar da cartel, a ɗaurewa 'yan jari hujja da gindi su ci karansu ba babbaka, su ci gaba da tatsar talaka.
Ita fa wannan gwamnatin ta riga ta wuce ta Buhari.
Ai ka gane wani abu, ai in dai za ka yi fashin baki akan abin da ya shafi gudanar da shugabanci a yanzu, musamman a shekara ɗayan farko zuwa shekara biyun Tinubu, dole sai ka yi karatun baya, tunda kusan gwamnati ɗaya ne. Ba yadda za a yi a fito da wani tsari da ya saba da abin da aka yi a baya. Dole sai ka yi karatun baya, ka auna a matsayinka na mai sharhi, ka ga shin bayan daidai aka yi ko kuma ba daidai aka yi ba. Can manazarta sun yi zargin cewa daman an yi ne domin a samar da cartel, a azurta waɗansu mutane waɗanda suke da kuɗi a hannunsu, kuma alama ta nuna haka, saboda shekara ɗayan farko, biyu, uku, huɗu aka rinka faɗawa rami a ƙarƙashin wannan tsarin na cewa abinci.
Da talaka zai shigo da shi sunan shi wai kayan lefe, Muzammil. Tun da nake a duniya, tun da nake a tarihin duniya, a iya ɗan bincike na da karance-karance na, Muzammil, ban taɓa ganin wata ƙasa da ta kalli abinci ta ce masa wai kayan lefe ba ne.
Ba kwa ba da hujjar su ko kuyi la'akari da abin da suka faɗa cewa an yi ne don a farfaɗo da tattalin arziki na gida.
Eh to ai sai ka gani misali ɗin an farfaɗo ɗin. Wato idan ka fito da policy dan al'umma, kana gwadawa ne kaga cewa shekara ɗayan farko an ci nasara, ta biyun farko an ci nasara, ta uku an ci nasara. Idan ba a ci nasara ba, kaga al'umma ka tana fadawa cikin baƙin masifa na talauci da koma baya. To in dan su kai sai ka ci birki, sai ka dakatar da wannan tsarin domin su kake mulka kuma ba su ci gajiyar wannan tsarin ba. Duk ɗan Najeriya ya sani daga lokacin da aka hana shigo da abinci Najeriya har zuwa lokacin da shugaba Buhari ya sauka, ɗan Najeriya ya ɗanɗana kuɗarsa na yankan shakku akan matsalar da ta shafi abinci, Muzammil. An sha wahala ta gaske, kuma abin takaici da baƙin ciki, a daidai lokacin da ake shan wannan wahalar ya zo ya gwaba wa mutane wata irin magana kan cewa ko su ci abincin nan ne na gida dole wanda aka bar wasu 'yan jari hujja suka yi wa talaka matsan gyaɗa a kan shi, ko kuma mutum ya mutu. Muzammil ya fi kowa sanin cewa babu tsaro a Najeriya. Ya fi kowa sanin cewa ba za mu iya ci da kanmu ba saboda gwamnati ma ta kasa tsare al'umma, su kansu manoman da za su iya yin noman. Kaga ai babu adalci kuma ka zo ka ce ko a yi wannan ko a mutu. Na biyu, ya fi kowa sanin cewa babu kyakkyawar fasahar da za a iya yin mechanized farming, a yi kamar noma na zamani yadda za a iya ci da al'umma gabaki ɗaya.
Noman zamani.
Sun sani cewa ko jihohi 5 ba za mu iya ci da su saboda noma muke na tiƙa-tiƙa irin na zamanin da can. Ka gane ko babu wani tartibin mataki da aka fito da shi na price control yanda su 'yan kasuwa cikin gidan in sun zo akwai tsari da gwamnati za ta bi domin su sassauta wa talaka. Sannan kowa ya sani cewa ba mu da ƙananan hanyoyi waɗanda za a riƙa kai kayan noma ana fitowa da su waɗanda ake ce musu feeder road. Ba mu da kimiyya, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Aka zo aka yi wannan tsarin. Kaga ai maganar in an yi zargin cewa daman an yi ne dan ai wa talaka gashin kuma ai ba abun mamaki ba ne, Muzammil. Shi wannan tsarin da aka zo da shi kai tsaye shugaba Tinubu bai ce wai an buɗe boda ba kamar yadda mutane suke faɗa. Magana ake cewa kamar kaya da aka ce haramtattun kaya ne a zamanin shugaba Muhammadu Buhari an daina shigowa da su domin a samar da cartel 'yan jari hujja su kuɗi a Najeriya. To wannan kayan yanzu ba ma wai an ce an cire su daga haramci ba, a'a za a ba da kuɗi a shigo da su. Inda gizo yake sakan, Muzammil, ta ɓangarori guda biyu. Na farko shine, shin waɗanda suke 'yan jari hujja waɗanda kowa ya san cewa suna ƙaunar gwamnatin Tinubu za su bar wannan tsarin ya ci gaba da tafiya?
Ai gwamnatin ce ta zo da tsarin.
Ka gane wani abu, Muzammil, zuwa da tsari daban, barin shi ya aiki daban. Ina gaya maka wannan tsarin na monopoly market cartel da aka kirkira a zamanin shugaba Muhammadu Buhari sun ji daɗin shi kuma sun ji amfanin shi, an samu muggan kuɗaɗe a ƙarƙashin wannan tsarin, kuma suna da ƙarfi na gaske a ƙarƙashin wannan gwamnatin ta Tinubu. Wanda duk irin shawarwarin irin wa'annan mutanen aka ɗauka aka yi wannan abun baya, wanda mutane da yawa jinin da ake tatsa a jikin talaka idan aka bar tsarin ya aiki yadda ya kamata, to wannan jinin an daina sha. Allah isa su bar tsarin ya ci gaba. Na biyu, Muzammil, shine gwamnatin Tinubu tana da sahihiyar hanya da za ta yaƙi cin hanci da rashawa. Inda illar take, Muzammil, in ka ce za a iya ba 'yan kasuwa dala a farashin gwamnati su je su shigo da kaya, shin idan a ƙarƙashin wannan tsarin kuma aka samar da tsarin azurta 'yan uwa da abokanan arziki irin yadda ake zargi a zamanin shugaba Muhammadu Buhari fa, wanda dalar ma in an baka kuma za a saki linzamin ta ci gaba da karyewa, a samar da distance, a samar da wani setback tsakanin parallel market da official rate, yadda in an baka dalar in kai ɗan gata ne lokaci guda in ka saida ta a kasuwar bayan fage za ka yi kuɗi. Gwamnatin Tinubu tana da sahihiyar hanyar da za ta yaƙi cin hanci da rashawa, duk da kasancewar manazarta ba sa yi wa gwamnatin kallo kyakkyawan kallo akan cewa za ta iya yaƙi da cin hanci da rashawa. Idan ta yi ƙoƙari ta toshe kunnenta daga irin bayanan da za ta samu daga 'yan jari hujja, kuma ta fito daga sahihiyar hanya da za ta yaƙi cin hanci da rashawa, kuma aka cire ƙabilanci da son zuciya ba tare da an ce wai a wannan harkar ta shigo da abinci dolen dole sai dai a shigo da ita ta Legas, bodojinmu na arewacin Najeriya za ta ci gaba da zama a rufe, ya zama na cewa ana shigowa da ita ta Legas, ana shigowa da ita bodojinmu na arewacin Najeriya. To in aka yi wannan tsarin talaka zai samu sauƙi kuma an samar da adalci. Amma idan aka saka kabilanci kuma aka ba 'yan jari hujja suka ci karansu ba babbaka, kuma ya kasance babu tartibiyar hanya da za a yaƙi cin hanci da rashawa, to ina tabbatar maka maimakon talaka ya samu sanyi, to wallahi.
Tallahi za a samu koma baya a cikin tsarin. To saboda haka in dai an yi tsarin dan Allah, dan kishin ƙasa, dan ci gaban ƙasa, dan kuma a ceto talaka daga musifar da yake ciki, saboda kowa ya sani Muzammil, talaka yana cikin musifa ba ta wasa ba a Najeriya. Abin takaici da baƙin ciki yau a ce Najeriya tana sahun gaba a cikin ƙasashen da suke fama da yunwa a duniya. Wannan abun ba abin jin daɗi ba ne, kuma a bayyane yake a zahiri, ba sai an gaya maka ba, ba abin
Ni kuma da a tunanina na ɗauka zaka ce gwamnati ta yi iya nata ta yi ƙoƙari, ya rage na 'yan kasuwa su ji tsoron Allah su ma su siyo shinkafar nan su sayarwa da al'umma.
To Muzammil, ai ita gwamnati da kake gani ita ce jigon cin nasarar kowace irin al'umma. Ɗan kasuwa an san cewa zai iya yin son zuciya, shi yasa aka yi gwamnati. Inda ana tunanin cewa ɗan kasuwa zai iya yin daidai ko kuma al'umma za su iya yin daidai, da ba a yi gwamnati ba, da ba a yi kotu ba, saboda cewa ba a zaton za ka yi ba daidai ba. Amma kasancewar an san ɗan adam Allah ya halicce shi da son zuciya da son kansa, shi sa aka yi gwamnati domin ta yi masa linzami idan ya zo da wani abu na son zuciya. To kaga duk lokacin da gwamnati ta fito da wani tsari aka samu waɗansu mutane suka zo suka lalata tsarin, to ba su ba ne abin zargi. Gwamnatin da Allah ya ba wa bulalar da za ta iya tsalawa a ji a jiki ta zuba musu ido suka ci karansu ba babbaka, ita za a zarga. Kamar zamanin shugaba Muhammadu Buhari ne, kaji mutum ya zo ya ce an zo da tsarika masu kyau amma matsalar waɗansu mutane, ba gaskiya ba ne. Duk inda kaga an samu rashin daidai a cikin ƙasa, shugabanni ne. Shi yasa kaji na ce ni ban yarda da tsarin da waɗansu malamai suke cewa wai al'umma ta je ta gyara kanta da sauransu. Ai ba a tunanin ɗan adam ma yayi abu yayi daidai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in dai kuka wuce ku biyu to ku yi shugabanci, saboda ana tunanin cewa wani zai iya fanɗarewa. Haka Allah ya halicci ɗan adam da san kansa da fito da buƙatarsa. An yi shugabanci domin ya masa birki. In har kaga al'umma ta lalace, shugaba ne. In aka samu tartibin shugabanci mai tsoron Allah wanda ya yarda cewa shugabanci nauyi ne, sai kaga rayuwar mata da miji an samu adalci. Sanin kowa ne, wata shidan farko na shugaba Muhammadu Buhari kusan komai ya gyaru a Najeriya. Inda zaka gane tasirin shugabanci a wajen al'umma, al'umma jira suke su samu wanda zai tsayar da barna su daina barna. Idan suka ga cewa shugaba ya ɗaure wa barna gindi, za su ci gaba da barna. Wato inda illar take, abu ne mawuyaci gwamnatin Tinubu ta iya yaƙar cin hanci da rashawa.
Me dalili?
Duba da irin mutanen da ake zargi daba-daba a jikinta da satar kuɗin jihohinsu, biliyoyin kuɗi, kuma ta a'a ka gane, ai ka gane wani abu, ai zargi na ce maka.
Duk da hujja wannan abin da kake
Shi kuma zargi in ana so a tantance hujja ko rashin hujja, tartibin bincike ake a ƙarƙashin zargi. An zargi wane da satar kuɗi naira miliyan 108,000, har ma an kai shi kotu. Kaga zargi ya kusan balaga, ka janyo shi, ka yi tsayayya, sai an masa shugaban majalisar dattijai. An zargi tsohon gwamna wane da sata kuɗi naira miliyan 70,000 kuɗin jihar sa, ka ɗauko shi ka bashi minista. An zargi wane da sata kuɗi naira miliyan 80,000, ka ɗauko shi ka bashi mai ba da shawara. An to ka gane ba yadda za a yi gwamnati ta iya gudanar da wani abu tartibi idan da akwai irin waɗannan abubuwan. Kamar zamanin shugaba Muhammadu Buhari ne, kusan zaɓen mutanen da suke da datti na cin hanci da rashawa aka rinka yi, aka rinka janyo su cikin gwamnati. Sai kuma daga bayan an samu matsala, sai masana ko kuma masu fashin baki na ƙarya su ce ai shi yana da kyakkyawan niyya, magoya bayansa ne. To wa ya zaɓo masa su? Shi ya zaɓi kayansa. Saboda haka ni abin da nake gani, ishu na magana ci da kanmu, kowa ya san yaudara ce, kowa ya san ba gaskiya ba ne. Shi ma shugaba Muhammadu Buhari na yi imani in dai ya san ƙasar nan ya san ba gaskiya ba ne.
Buhari ai ya gama.
A'a, ka gane, ai shi ya kirkira. Kullum ina gaya maka wata magana, ba za ka taɓa raba gwamnatin Tinubu da ta Buhari ba, saboda tafiya ɗaya ce, tsari iri ɗaya ne. Yanzu ne inda gaske za mu gani, idan muka ga wannan tsarin da ya zo da shi na gaske ne, za mu iya bambancewa.
Allah ya kyauta.
In kuma aka ci gaba da daɓan kwando, za mu iya cewa tafiya iri ɗaya ce. Amma in banda yanzu sitiyarin yadda yake tafiya, ina tabbatar maka da cewa babu sauyi, sai dai ma ƙari fiye da yadda shugaba Muhammadu Buhari ya gudanar da tsarinsa.
To Allah ya kyauta, Allah kuma ya kawo sauƙi. Mai sauraro, kana tare da Dala FM kan mita 88.5 a zangon FM, kuma idan aka je shafinmu na www.dalafmkano za a ga wannan shiri, za a sauke shi kuma za a saurare shi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Baran kuma ga barista Umar Usman Ɗanbaito. Sai muka ji wani labari cewa akwai asusun da na gwamnatin tarayya mai tallafawa wato makarantun gaba da sakandare na Najeriya, wanda ake ce masa TETFund. Suna da kuɗi masu tarin yawa, suna zuwa jami'o'i, polytechnics, sauran makarantu da yawa na gwamnatin tarayya, suna yin gine-gine, suna ba da tallafin ilimi iri-iri. A kwanakin baya can mun ji yadda wannan gwamnatin take cewa za ta zare tushen fi, ma'ana tallafin karatu da take bayarwa, ta yadda jami'o'i Da sauran makarantu za su riƙe kansu. Wannan ya haifar da ƙorafe-ƙorafe da yawa. Wato wasu suna masana suna yawan cewa idan aka tafi akan wannan tsarin, sai dai fa mutane su riƙa komawa makarantun private masu zaman kansu, ma'ana makarantun gwamnati sun koma na private. To kuma kwatsam sai muka ji wani labari cewa wai shi wannan asusun TETFund, a cikin kuɗin da gwamnatin tarayya take bashi, zai riƙa ɗaukan kuɗaɗensa yana tallafa wa makarantu masu zaman kansu na wasu mutane ɗaiɗaiku. Asalinsa kuma na TETFund na makarantun gwamnati ne. Har ƙungiyar nan ta ASUU ta fito ta soki wannan abin da kakkausan murya cewa bai kamata a ce ana ɗaukan kuɗin gwamnatin tarayya ana taimakawa wasu mutane da suka yi makarantu na neman kuɗi kuma a taimaka musu da kuɗin gwamnatin tarayya ba. Barista, wannan batu na kai ma ya taɓa ka, tunda duk dai ilimi ake ta yawa.
To, ka san wani zama aka yi interactive session a shekaran jiya kenan, ranar Alhamis, tsakanin ita hukumar a Tertiary Education Trust Fund, ma'ana ita wannan hukumar da take ba da kuɗaɗe na tallafi ga jami'o'i da ragowar wurare a makarantu na fiye da na gaba da sakandare wanda zaka ga wani sa'in wata jami'ar kusan 70% na gine-ginen da ake yi, ka gane ko, ita wannan hukumar ce take yi.
na gwamnatin tarayya,
Ka fuskanta ko? To a nan shugaban hukumar ƙungiyar ASUU malaman jami'a, Profesa Emmanuel Osodoke, ike gaya wa su 'yan TETFund cewa za su ci gaba da yajin aiki a Najeriya sai sun tirsasa wa gwamnatin tarayya ta yi abin da ike daidai a kan koyo da koyarwa. Kuma wannan mafarkin da ake yi wai a ɗebi kuɗin talakawa, kuɗin al'umma, a je kuma a dinga ginawa masu private makarantu jami'o'i, a dinga gina musu jami'o'insu da kuɗin al'umma, ba su yadda da shi ba. Ka san shi ita wannan doka, asali abin da ifaru, ita wannan Tertiary Education Trust Fund, TETFund ɗin nan, asali abin da ijanyo aka yi ta. Ka san harkar ilimi da koyo da koyarwa da makarantu da komai ya yi shiga halin la'haula wala quwwata a Najeriya. Abubuwa suna tarbewa, suna lalacewa, abubuwan da founding fathers suka yi a Najeriya. To a lokacin gwamnatin Ibrahim Badamasi Babangida, la'akari da lalacewa waɗannan abubuwa da kuma rigima da 'yan ASUU suka dinga yi da gwamnatin tarayya cewa sai an inganta yanayin koyo da koyarwa a Najeriya, ka fuskanta ko? To a watan Disamba na shekarar 1990, wanda yanzu shekara kusan 30
da wajen huɗu ko?
Da wajen huɗu kenan. Gwamnatin Babangida sai ta kafa wani kwamiti da ake kiransa Grey Longe Commission, wanda aikin da aka ba wa wannan kwamitin shine su duba, su yi tunani, su ga yaya za a yi a samo wa jami'o'i da makarantun gaba da sakandare mafita a Najeriya. To saboda haka sai suka ba da wani recommendation.
Shawara.
Suka ba da shawara. Ka fuskanta ko, cewa a kafa wata hukuma da za ta aikinta ɗaya shine tallafawa harkar karatu. Shine aka kafa abu a ƙarƙashin shugabancin a wani Profesa Olu Akinkugbe. Yaya za a yi a samo abin nan? Wanda suka ba da shawara cewa abin da za a yi, kamfaninnika da suke business a Najeriya, duk ribar da suke samu su dinga ba da 2% na ribar. To wannan kuɗin idan aka tara shi, ka gane ko, a da shi za a dinga tallafawa harkar ilimi. To a shekara ta 1992 da gwamnatin tarayya da hukumar ASUU, tunda ita ASUU ita take tirsasa gwamnati sai ta inganta harkar ilimi, sai suka sa hannu ga yarjejeniya na cewa gwamnati za ta zo ta ɗauki nauyin universities inda i kamata. Za ta isa shekarar 1992. To An cimma wannan yarjejeniya, ka gane ko, ran 3 ga watan Septamba na 1992. To, a watan Januwari na 1993 kenan, yanzu shekara 30 daidai, ka gane ko, sai gwamnatin Najeriya ta kafa hukumar Education Tax Act, cewa wata hukuma ce recommend shawarar nan da kwamishin ɗin nan ta bayar, to wannan hukumar ita za a dinga bawa wannan 2% na ribar duk kamfanin nukan Najeriya domin a dinga tallafar ilimi. To haka aka fara tun daga lokacin Babangida da aka kafa, tafi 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 ana tallafa wa ilimi, sai izamanto ilimin nan ba wai ilimin jami'a da kuma makarantu na gaba da jami'a ake tallafawa ba, a'a, da na firamare da na sakandare gabaki ɗaya a Najeriya ake tallafa musu.
Duka aka haɗe.
Har aka shigo demokuraɗiyya, Babangida igama, Abacha igama, Abdulsalam ya gama. To daga 1999 zuwa 2011 ta demokuraɗiyya. To a wannan lokacin shi ma dai matsawar 'yan ASUU da suka dinga wa gwamnati, kuma da ganowa da aka yi cewa akwai wasu hukumomi da suke shigan irin wannan aikin. Akwai UBE da take tallafa wa Universal Basic Education, wanda mafi yawa ilimin firamare, Firamare da junior secondary school kuɗi take bayarwa, tallafi take bayarwa, da kuma Millennium Development Goal, ka gane ko?
Tsarin ilimi na bai ɗaya. Tsarin cimma muradan ƙarni.
Su ma dai ilimin firamare da sakandare. To da matsawa da 'yan ASUU suka yi, ka gane ko, sai gwamnatin tarayya ta sake canja doka, sai aka yi Tertiary Education Trust Fund Act, doka da ta kafa wannan hukumar ta TETFund. Kuma aikin wannan hukumar shine kuɗin al'umma da kamfaninnikan nan suka bayar a ɗauka a bawa makarantun gaba da sakandire na gwamnati ga baki ɗaya, a yi musu gine-gine, a malamansu da suke buƙatar ƙaro karatu da training a kai su, a kawo kayan aiki, a haɓaka harkar koyo da koyarwa. To kuma wannan hukumar tana ta aiki, tana ta ƙoƙarinta, duk inda ka je jami'o'i da makarantu Suna sauƙi amana.
Shi wannan asusun.
To yanzu fa gwamnatin Malam Ahmad Bola Tinubu ta sa hannu a dokar da ta ce ɗalibi sai dai a bashi bashi, ba za ta iya riƙe jami'o'inta ba. Ka fuskanta ko? Kuma dokar wannan Students Loan Act ɗin a nan muka karanta, duk ɗalibin da aka bashi bashi, kuma bashin nan federal government zai biya. In aka bashi da dama, to gwamnatin tarayya zai biya da hannun hagu. Kuma in ya gama karatu bai iya biyan wannan bashin ba, ɗaurin shekara 2 yana jiransa a kurkuku. To kuma fa a yanzu ita gwamnatin da take cewa ba za ta iya gina nata ba, ba za ta iya riƙe su ba, ba za ta iya tallafawa ilimin ba, abin ya fi ƙarfinta, kuma wai yanzu ita take ɗebo ayyuka cewa ita wannan hukumar da ake ɗiban kuɗin talakawa, to kuma wai za ta faɗaɗa aikinta. Waɗannan makarantun na private masu zaman kansu, wacce ake biyan miliyan 3, miliyan 4 a shekara, wanda ɗan talaka sai dai kawai ya kalle ta da gefen ido ya wuce, ya san wata miyar ko a makota ta fi ƙarfinsa.
Masu zaman kansu.
To wai gwamnatin tarayya wannan hukumar za ta dinga ɗaukar nauyinta. To wannan wani irin zalunci ne da almundahana da cutar bayan Allah. Ka fuskanta ko? Ai dukiyar al'umma ta talakawa ce. Yanzu kai ka gina gidan burodi, ka fuskanta ko? Gwamnatin tarayya ta ce ita za ta kawo ma fulawa, ita za ta kawo ma yeast, ita za ta kawo ma gawayi da itace da ingredients din, kuma ka siyar kai ka ci ribarka.
Kuma ga gidan biredi na gwamnati a gefe.
Ga kuma gidan gwamnati, biredi na gwamnati tana yunwatar da shi. Kaga wannan zargin da ake yi cewa da gangan ake kawo wannan tsarin a rusa system ɗin gwamnati, wani system ɗin kuma da wasu daga gefe suke riƙe wa waɗanda suka saci dukiyar al'umma. Ka gane abin da ake ce masa fronting? Wani ya saci dukiyar al'umma, ba zai fito yi business ɗin da kansa ba, sai i ɓuya a bayan wani. To wannan zargin da ake yi zai fara samun tushe da gindin zama. Ka fuskanta ko? Ai ya kamata talakan Najeriya, in ba za a ji tsoronsa ba, a ji kunyarsa.
Kuma a ji kunyar Allah. Yanzu fa kuka zo da tsarin, yanzu a ƙadamin da ake ta fuskanta ko kuma wannan tarihin da na baka na abubuwa gwagwarmaya da 'yan ASUU suka yi har wannan hukumar ta kafu, har aka zabge ragowar nauyi, aka ce ta mai da kai a iya abun nan, iyaye su da kansu za su gane cewa wani irin gudunmawa, wani irin tallafi, wani irin hoɓɓasa ASUU take yi ga rayuwar al'umma a harkar koyo da koyarwa. Duk da cewa duk ƙoƙarin da suke yi al'umma ba sa fuskantar effort ɗin da suke bayarwa, da zagin su ake yi, yanzu kwa lokacin ganin amfanin su ya zo. Saboda haka waɗannan tsarurruka da ake bi, ni a fahimta ta ba kowane tsari ba ne sai dai tsarin ruguza al'umma. Ka fuskanta ko? Da jari hujja. Ai ita private makaranta ta ɗan mai hali ce, kuma private makaranta personal business ne. Inda gaske kuke, ku je ku taimakawa masu private makarantu, ka fuskanta, na firamare da sakandare. Ka gane ko? In ba so ake, ai wannan shine classical case ɗin cewa ture kaza kwashe kwai. Kuma wallahi ina gaya maka, inda Najeriya take fama da cin hanci da rashawa, ka gane ko, inda masu mulki suke mai da dukiyar al'umma ta zama ganima ba amana ba, wallahi idan aka ƙyale wannan abin ya tafi, wai a ce makarantun private za a dinga ɗaukar dukiyar TETFund ana zuwa ane musu aiki, wallahi sai an wayi gari cewa makarantun gwamnati tubali an je zuwa a gina musu, sai na waɗannan da za su iya ba da cin hanci, ko kuma na mutanen da suke cikin gwamnati suka samu wasu lalatattu a baya da suka sa niƙabi, ka gane ko, wani ya saci kuɗi na al'umma iba wani daga gefe i gina masa, wallahi su za a dawo ginawa. To saboda haka gaskiyar Allah wannan ba tsari ba ne, kuma ni ina goyon bayan mutanen ASUU da kalli shi sakataren executive sakatare ɗin TETFund cewa wallahi sai sun nukurkusa gwamnati da yajin aiki ta dawo daidai, su ma ɗalibai kuma su zama ala basiratin. Wannan ba daidai ba ne ba, ka gane ko, ana ƙoƙarin a ƙasar harkar ilimi kuma a zo a ɗabi dukiyar al'umma a ce za a gina wasu business ɗin wasu daga baya.
Kwamar Bello Basi Fagge, ana kukan cewa a Najeriya ana yawan fita ƙasashen waje ana karatu. Maimakon ai wannan, tunda dai ga private schools ɗin su suke ɗaukan irin wancan nauyin, ma'ana suna da standard tsarin da ya kai irin na ƙasashen wajen. Dan an tallafa musu zai zama laifi?
Wannan shine kololuwar zalunci, Muzammil, a ce a daidai lokacin da ita gwamnatin tarayya take kuka kan cewa ba za ta iya ci gaba da ɗaukan nauyin karatun 'ya'yan talakawa ba, a daidai wannan lokacin kuma ake fito da waɗansu tsare-tsare wanda za ta baza nauyin da take ɗauka na makarantun al'umma, kuma a haɗa da makarantun 'yan jari hujja, makarantun waɗanda da yawa daga cikinsu waɗanda suka zauna ne a cikin gwamnati. Wasu ana zargin cewa da dukiyar al'umman nan da ita suka ɗauka suka je suka yi waɗannan makarantun na kuɗi, kuma daga baya a ce dukiyar al'umma wacce za a kula da makarantun 'ya'yan talakawan a ce da su za a kasa. Wannan ba daidai ba ne. Kuma idan gwamnatin Tinubu bata ba a hankali ba, za a zo gabar da za a fara gaskata zargin da ake yi mata nake cewa gwamnati ce wacce ta zo ta ɗaure wa 'yan jari hujja gindi a cikin Najeriya akan cewa su zo su ci karansu ba babbaka. Yau zaɓi ya rage na nata, ta tsaya ta kalli wannan tsarin, talaka take mulka ko kuma masu kuɗi take mulka. Idan talaka take mulka, wannan tsari ne wanda zai ruguza gwamnatin, kuma duk mai hankali idan ya tsaya ya kalli wannan tsarin ya san babu tartibin tunani a ƙarƙashinsa. Ƙalubale ga 'yan majalisarmu na tarayya da sanatoci, idan suka bari wannan tsarin ya wuce, ina kira ga talakawan Najeriya su haɗu su tattara su a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027. Idan wannan tsarin da suka musu daidai ne, su ƙara zaɓar su. In ba daidai ba ne, wallahi Muzammil, mataki ɗaya talaka zai ɗauka ya canza mutanen nan a shekara ta 2027. Amma aka tafi a wannan tsarin, ina tabbatar maka cewa ɗan abin da ya rage za a ci gaba da ba wa makarantun gwamnati kulawa, to za su tabbatar sun kashe su gabaki ɗaya. Kamar yadda barista yanzu ya faɗa cewa su waɗannan makarantun kuɗin su ne suke da gata, su ne suke da kuɗi, saboda waɗanda suke da makarantun suna da kuɗaɗe a hannunsu. Kuma zargi na cin hanci da rashawa da ya yawa a cikin ƙasar nan, za su iya zuwa su ba da kuɗi in cash da sunan cin hanci akan a zo a musu ayyukan nan nasu a cikin makarantunsu. Finally za ka ga cewa makarantun gwamnati sun tashi a tutar babu. To kaga wannan ban taɓa ganin ƙololuwar Rashin kyautawa irin wannan ba, kuma ban taɓa jin tarihin wata ƙasa da ta fara irin wannan tsarin ba sai a wannan gwamnatin ta Tinubu. Ya kamata gwamnatin nan ta samu mashawarta na gari, idan ba ta da mashawarta na gari ta nemo su, amma wannan tsarin da ake mata zargi na 'yan jari hujja ba zai taɓa kai ƙasan nan ga tudun mun tsira ba. Ilimi shine jigon da yake ba wa ɗan adam kyakkyawar rayuwa, har ma ya tsaya ya fahimci ƙasarsa, ya yi wa ƙasarsa kyakkyawan zato, ya fahimci yadda ake gudanar da gwamnati, har ma idan wani abu ya zo na rashin daidai a cikin ƙasarsa zai iya ganewa, in ya kama yau gwamnati uzuri ya mata uzuri. Amma wannan layin da ake fitowa na cewa lallai lallai 'ya'yan talakawa sai sun daina samun tartibin ilimi a cikin ƙasarsu sai dai 'ya'yan masu kuɗi. Kaga yanzu misali tsarin na farko da aka fito da shi, waccan dokar da aka saka mata hannu na bawa student bashi, ita ma fa saboda tsantsan rashin kyautawa an ce wai har da waɗanda suke private university har da su za a ba su.
Su ma za ba su bashi.
Sannan kuma kuɗi da ake warewa yanzu misali wanda a jikin kamfanonuwa aka ɗauka, sannan kuma a ce wai idan za a je a yi manyan ayyuka a makarantun 'ya'yan al'umma wai sai an haɗa da makarantun waɗansu waɗanda su da kuɗinsu suka je suka yi dan su nemi kuɗi ba dan su taimaki al'umma ba. Babu kyautawa a wannan tsarin.
Ba ka ganin ita TETFund tana da kuɗin da ai a makarantun gwamnatin ba daina yi za a yi ba? In an haɗe su ba laifi ba ne?
Wato ina so ka gane wani abu, Muzammil, a daidai lokacin da ka gaza ci da gidanka yadda za a ƙoshi, ka ce za ka ci da makota ko kuma layin ku gabaki ɗaya. Wannan raini ne kuma yana nuna cewa baka damu da iyalinka ba. Ana maka magana cewa ASUUn nan suna tafiya yajin aiki ne akan gwamnatin nan fa ta kasa ɗaukan kuɗin da ake ce masa overhead, kuɗin gudanarwa. Kuɗin gudanarwa za ka ga jami'a kamar misali jami'ar ABU Zaria, Ahmadu Bello University, duk girmanta za ka ji an ce kuɗin gudanarwa bayan an turo albashin malamai baya wuce naira miliyan 10 ko miliyan 15. In ka kalli girman makarantar, naira miliyan 10 ko kuɗin wutar lantarki ba zai iya biya ba. To wannan kuɗin gudanarwa nan fa da gwamnati take ba wa jami'o'i shine ta gaza badawa, malaman ASUU suke tafiya yajin aiki a kai, wanda yanzu aka dawo wa da iyaye su biya. Wannan kuɗin gudanarwar shine ake biya naira 200,000, 300,000, 400,000. Yanzu duk wanda yake mai suna talaka ya haƙura da karatu. Ba iya nan aka tsaya ba, Muzammil, a'a, ana tunanin cewa a'a, shi abin da ya shafi tushen, wato in ana maganar tushen ana maganar cewa kamar misali kuɗi da ya shafi package gabaki ɗaya, kuɗin da ya shafi kuɗin gudanarwa da kuɗin albashin malamai, to shi ma ana tunanin cewa za a turo wa 'ya'yan talakawa su rinƙa biya, wanda in ya kai haka kuɗin sai ya kai naira miliyan 1 da wani abu. To kaga indirectly ana so nan gaba ma, nan da 'yan shekaru kaɗan, gwamnati babu ruwanta da harkar jami'a. Waɗannan 'yan jari hujjan su ne za su zo su yi jami'o'i, mai kuɗi ya je ya karatu, mara kuɗi ya zauna ya jagaliyar siyasa. Shi yasa tun daga shekara ta 2015 kaga sun yi promoting private university, ai da babu su da yawa a cikin Najeriya, amma an yi promoting ɗinsu. Kai haƙuri da ni, ba zan manta da tarihin shugaba Muhammadu Buhari ba, saboda duk kusan abubuwan nan da gwamnatin nan take ɗaukowa zaka ga an dasa tushen shi ne a zamanin shugaba Muhammadu Buhari. Ba a taɓa ba da lasisi na private university suka yawa a Najeriya ba irin a zamanin nan.
Ba ci gaba ba ne?
In ka gane wani abu, ci gaba ne kuma ba ci gaba ba ne. Ci gaba ne a wajen waɗanda suke da dama a hannunsu, ba ci gaba ba ne a wajen 'ya'yan talakawa waɗanda su ne suka fi yawa a cikin al'umma kuma don su ake gwamnati. Ina so ka gane wani abu, ita gwamnati ana yin ta ne domin a samar da daidaito da adalci a cikin al'umma. In har gwamnati ba za ta iya yin adalci ba, to zamanta a mazaunin gwamnati ba ta ansa sunanta a mazaunin gwamnati ba. Saboda haka ni abin da nake gani, irin wannan mummunar turbar da tukin je ka mutu da ake wa ƙasar nan, akwai fa wakilci a majalisar dattawa, akwai wakilci a majalisar wakilai. Ya kamata su gane cewa wannan turbar da ake ɗora ƙasar nan ba za ta kai mutum da mun tsira ba. Sannan ASUU, ina kira gare su kamar yadda suka ce za su ja daga akan wannan abin. To za su iya jan daga, amma ni inda ina cikin ASUU lokaci ya wuce da zan zo in ƙara tafiya yajin aiki saboda da 'ya'yan al'ummar Najeriya.
A to kwamar ya kake faɗan haka?
In ka gane wani abu, Muzammil, ai na sha gaya maka a daidai lokacin da NLC ta kira zanga-zanga a kan maganar yajin aikin malaman ASUU, duka yaran nan da aka ruguza gabansu da bayansu ba su fita ba. In ka je ka tadda mu a wajen gidan gwamnati ba mu fi mu 500 ba zuwa 1,000.
To ba dan Allah kuka yi ba?
In ka gane wani abu, ai shi sa abun bai kwarjini ba, ai ni bana jami'a, ɗana baya jami'a.
Ka gane ko? Saboda haka abun bai shafe ni ba, inda ba zan yi aiki da hankali ba, amma ka gane wani abu, ka gane wani abu, amma kuma na tashi na tafi na ba aikin da nake, ni ba ni da aikin da zan, amma duk yaran nan ba su fita ba, sun biye wa kururuwar shedan, ana ziga su, waɗansu mutane da ba sa ƙaunar a nuna wa gwamnati yatsa akan rashin daidanta sun ziga su, sun ce ba daidai ba ne. Saboda haka ga abin nan ana ƙyanƙyashewa, Muzammil, ba a barin barna ta ci gaba da tafiya, musamman a tsarin gwamnati. Ita gwamnati in tana aikata ba daidai ba, ita ce a haƙƙo a nuna mata yatsa, saboda mistake ɗaya idan za ta ruguza al'umma. Amma kai idan za ka yi ba daidai ba, mai bi kanka za ka ruguza ko wani na kusa da kai. Saboda haka wajibi ne irin wayannan abubuwan a rinka taka musu birki, musamman daga majalisu, musamman Muzammil. Dai ban ga amfanin majalisun mu ba gaskiya. Wannan majalisar ta tara katte kuskuren da za ta maimaita, wannan majalisar kai ta 10 katte kuskuren da majalisa ta tara ta yi. In ta kuskuren daga majalisa, Shine duk shiriritar da gwamnati ta zo da ita kawai a karɓa.
Menene kuskuren da ta yi?
Ina tabbatar maka akwai abubuwan da idan aka bar wannan gwamnatin ta Tinubu ta ci gaba da tabbatar da shi a Najeriya, Najeriya zai zama waje mafi wuyar zama a duniya.
Allah ya kyauta. Barista, shekaran jiya shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗa wato Ola Olukoyede a matsayin shugaban hukumar EFCC. Ana ta surutai tun da aka naɗa shi, ana ta bai cancanta ba. Kuma rahotanni sun tabbatar da cewa ma yana jiran majalisa a kai sunansa a tabbatar da shi a matsayin shugaban hukumar. Ana ta korafin bai cancanta ba.
Wato ka san shi abin da yake faruwa, kowace irin hukuma akwai irin mutanen da doka ta tanada, sai mai irin aiki kaza, mai irin karatu kaza a dora a kai. Ita EFCC hukuma ce da aka tanade ta don ta yaƙi cin hanci da rashawa da almundahana da cin dukiyar al'umma ba bisa ƙa'ida ba. Najeriya da ta dinga zuwa na biyu shekara bayan shekara, isa gwamnatin Obasanjo aka kafa waɗannan hukumomin guda biyu, ICPC da EFCC, domin su yaƙi cin hanci da rashawa. A dokar EFCC ta yi tanadi cewa mutumin da zai iya riƙe shugaban hukumar EFCC, musamman in ka kalli a ka fuskanta ko sashi na biyu ƙaramin sashi na uku na ita dokar EFCC, sai ta ce ana buƙatar mutumin da ike kada yi ƙasa da shekara 15 a aiki, experience ɗinsa na aiki, kuma kada i zamanto a aikin da ike yi ya gaza mukamin asistan kwamishinan 'yan sanda ko kuma wata daraja da ta yi daidai da mukamin hukumar kwamishinan 'yan sanda a ragowar hukumomi. To ita gwamnatin Obasanjo da a lokacin ta aka yi wannan dokar, sai ta je ta ɗauko Nuhu Ribadu a matsayinsa na asistan kwamishinan 'yan sanda, ka fuskanta ko, ta naɗa shi shugaba. A lokacin da Ribadu ya tafi, Malam Umar Yar'Adua izo, sai ya ɗauko Assistant Inspector General Farida Waziri. Ka fuskanta ko, ita ba ma assistant kwamishinan 'yan sanda ba. Haka haka zaka ga waɗanda suka dinga riƙewa, waɗanda rank ɗinsu da yawa ya wuce na assistant kwamishinan 'yan sanda, shine matakin farko. Ka fuskanta ko? To da ya ɗauko wannan Olukoyede, da a ce limanci ya bashi na coci, ka fuskanta ko, to da za ka ce ya kai ƙwarya gurbinta, saboda fasto ne shi. Kuma duk 'yan Najeriya sai su tafa mar, ko da fasto ibashi na fadar gwamnati. Ko kuma a ce a'a, wata kotu ya samu a cikin superior court ɗin nan ya kai shi ya bashi matsayin alkali, saboda shi ma matakinsa ya kai lauya ne ƙwararre wanda ya kai shekara 20 yana aikin lauya, wanda a ka'idar kuma shari'a har Supreme Court Justice zaka iya haɗa naɗa shi in yana cikin active legal practice. Amma fa yanzu abu ake magana na tsaro, na ai maganin barayi da 'yan almundahana, sai ka ɗauko mutumin da ba shi da experience akan aikin tsaro. Ka fuskanta ko? Duk da cewa, ka fuskanta ko, ya taɓa chief of staff
Shugaban ma'aikata
na Magu. Sannan daga baya gwamnatin Buhari a 2018 ta naɗa shi ya zama sakataren hukumar EFCC ɗin daga 2018 zuwa 2000 zuwa wannan shekarar da muke ciki 2023, shekara 5.
Ka fuskanta ko? Amma yana shekara 2 akan wannan mukamin, gwamnatin Buhari ta dakatar da shi. Har yau ba a dawo da shi aiki ba. To zaka ga masu sharhin al'amura suna ta magana. Akwai lauya da na gani, bai rabe ne, Senior Advocate of Nigeria, abin da yake cewa, to ma menene shi Tinubu zai nace dukkan naɗe-naɗen mukaman da zai yi irin waɗannan gwaɓaɓen mukamai sai dai daga ɓangaren sa na yankin Yarabawa?
Da kansa yake bana.
Wallahi tallahi, bai rabe ɗan uwansa. Ka fuskanta ko? Me ragowa al'ummar Najeriya. To kuma fa kakkamanta, yanzu fa shi Malam Ahmad Bola Tinubu yana cikin tarkon da ake man mummunan zargin cewa ya gabatar da takaddun ƙarya a tsayawa takarar shugaban ƙasa da i. To yanzu ana turka-turka a kanka cewa kai baka da qualification ka tsaya takara, ai bai kamata ka kawo wanda yake shi ma ba shi da qualification, sai abin ya zamanto kamar fami ake yi. To saboda haka za a kai shi gaban majalisa ta wanke shi, wanda kuma Allah ne san me zai fito a
Allah ya kyauta. Kwamar Bello Basi Fagge, ka sha tsokaci akan abin da ya shafi hukumar EFCC tun daga lokacin Ibrahim Magu aka talto Abdulrashid, aka duk gashi nan da iri-iri. Kai ma ka kalli abin ta fuskar cewa bai cancanta ba?
Wato Muzammil, ita dai wannan hukuma ta EFCC gaskiya mahukunta da yawa ba sa yi mata adalci. Rashin yi mata adalci ne da ba sa yi shi yasa kake ganin da yawa daga cikin waɗanda suke jagorantar hukumar ana nuna musu yatsa daga ƙarshe. Waɗansu ma ana zargin su da shi karan kansa dattin nan na cin hanci da rashawa. Ba don komai ba saboda wajen ɗauko su ba a tsayawa a yi tartibin bincike a kalli ƙasar da kuma mahimmancin kujerar da za su riƙe. Irin waɗannan abubuwan sun sha ka faruwa idan za ka yi karatun baya. Kaga dai a zamanin shugaba Muhammadu Buhari, a daidai lokacin da za a naɗa Ibrahim Magu, shi ba ma magana rashin cancanta ake ba, a'a, hukumar tsaro ta farin kaya ce ta karo rahoto kan cewa wanda za a ba wa hukumar shi karan kansa yana da datti na cin hanci da rashawa. Aka kawo shi majalisa ta ki tantance shi duba da wancan zargin da aka masa, ba a wanke shi daga wancan zargin ba. Shugaban ƙasa ya mutsike fuska ya ce lalle lalle sai shi. Ya zo kan kujerar kuma ya tafka abin da ake zarginsa da shi a baya, kuma aka ƙi a gurfanar da shi a kotu, aka ƙyale shi. Daga ƙarshe ma aka ƙara mai mutsami zuwa wannan assistant commissioner, assistant inspector general of police. To kaga in ka ɗauko tarihin hukumar tun daga 1999 har kawo yanzu, za ka ga cewa shugabanni ba sa duba cancantacce su ɗauko shi su ɗora shi akan kujerar. Wani lokacin za ka ga kamar ana ɗauko mutumin da akwai buƙata a ƙarƙashin ɗauko shi. Wani ma ko ana zargin rashin cancantarsa ko ana zarginsa da laifin cin hanci da rashawa, wannan manazarta suna zargin cewa kamar ɗauko shin yana nuna cewa dole ya yi abin da ake so, in ya ƙi yin abin da ake so kai ma za a nuna masa cewa to ai kai ma kana da kaza. Kaga dole idan aka tura shi ya zama kamar karan farauta, kamawa na kamawa ne, ko da yayi daidai ko da bai daidai ba, gudun kar a tada wancan ballin nashi da kuma zarge-zarge da ake masa, dole ya je yayi. To ƙalubale ne a wajen mahukunta. Ita wannan hukuma in ka kalli halin da yake faruwa yanzu, kwarjininta a idan al'umma ba shi da yawa. Abu ne wanda idan aka yi magana hukumar EFCC kamar yadda take a da, za ka ga yanzu aka yi magana ta kawai mutane sun fi mata kallo a mazaunin kawai wata aba ce da mahukunta suke amfani da ita domin su cusguna wa 'yan adawarsu na siyasa. An samu daga da maganganu iri-iri a ƙarƙashin rashin cancantarsa duba da dokar EFCC abin da ta ce. Akwai manyan lauyoyi, akwai wani Victor Opara SAN da kuma Olu Adeboruwa, waɗanda suke cewa ai ya cancanta duba da mukamin da ya kai na sakatare ko kuma chief of staff na tsohon shugaban hukumar EFCC Magu. Wannan ya sa idan ka kwatanta mukaminsa ya yi daidai da mukamin assistant commissioner of police a police. To wannan abu ne nasu na masana abin da ya shafi harkar doka da sauransu. Ni ina ganin idan wannan ya nuna cewa akwai wasu abubuwa na rashin ganewa ko kuma na rashin cancanta, to kamata ya kar a zuba ido. Ƙungiyoyin sa kai a tunkari kotu domin ta samar da fassarar doka akan irin waɗannan abubuwan, musamman SERAP. Na san cewa abu ne mawuyaci, ba ta wani abu akan wannan abun ba. A je kotu a nemi fassarar doka, idan kotu ta tabbatar bai cancanta ba, kaga idan aka ƙyale shi yawo kenan, shi karan kansa ya san abin da ya ci, saɓanin yadda aka ƙyale Ibrahim Magu ya ci gaba da riƙon ƙwarya har na wajen shekara 6. Duk girman Najeriya da wayewar mu aka rasa wanda zai je kotu ya samu fassarar doka akan irin waɗannan abubuwa.
To muna godiya Barista Umar Usman Danbaito da kuma Kwamar Bello Basi Fagge. A gurguje mun samu wasiƙa daga ƙungiyar tallafawa jama'a.
Wacce take karamar hukumar Gwale a unguwar Ɗorayi. Suka ce sun turo na wasiƙa ne ga shirin ɗaurin ɓoye neman kira ga gwamnatin jihar Kano ta dubi halin da sababbin malamai da tsohuwar gwamnati ta ɗauka aiki. Suka ce bayan gaisuwa da ta addinin musulunci, muna kira don Allah ga masu gabatar da wannan shiri mai albarka su mika koken mu zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, kamar yadda koyaushe yake nuna damuwarsa ga halin da ake ciki, ya waiwaye halin da muke ciki. A halin yanzu tsawon wata 4 kenan ba albashi bayan kammala tantance mu, har yanzu ba mu samu labarin komai ba. Don Allah a taimaka a yi kira ga gwamnati. To muna kira ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya sa ya ji koke na wannan ƙungiya da kuma waɗannan ma'aikata, duba da gwamnatinsa tana ta ɗau haramar tallafawa ilimi da kuma ma'aikata. Allah ya kyauta, amin summa amin. A madadin Abba Haruna Idris da yake tace wannan sauti domin ya zo gare ku, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.